Sai muka ji kwatsam ai gwamnati ta zaɓo kuɗi, ta je ta tura wa shugaban fati wanda za a yi kamfen da shi, kuɗin talakawa ka je ka ɗauko ka yi diverting ɗinsu.
Zargi kake, ma'aji?
Ba zargi ba ne, abin da ya fito duniya ta gani. Ga talaka, wannan abu ya ishe ka izina ga talaka da ka shiga taitayinka. In wayannan mutanen ko mai suka zo maka da shi, sai ka kalle su da ido, saboda sun riga sun jefa ka cikin wani halin da a yau talaka, talakan Najeriya ya faɗa cikin wani hali wanda kai ɗan jarida ne, kana yawo za ka gani. In ka ba wa mutum ₦500 ko 1,000, kamar ya ma kuka, tsaban wahala da kunci da aka sa ɗan Najeriya talaka. Jam'iyyar mu, kamar yadda sauran jam'iyyu suke, muna fatan dai duka a tsarin da ya kamata duk sauran jam'iyya su bi, mu ma mun bi ta. Kuma a duk da bayan da haka, INEC ta ba mu representing daga head daga Abuja. Mun zauna da su, sun duba fayil namu, sun gani duk tsarin da muka bi yayi, sannan suka turo representative ɗinsu a lokacin da muka yi congress ɗinmu. So ina tunanin babu wani abu da muke fargaba game da wannan siyasa za ta fi tun daga national har zuwa ma kowane level.
Kana ganin za ku kai bantanku kenan?
Insha Allah za mu kai.
Tuni an fara fidda 'yan takarkaru a jam'iyyu daban-daban. A wani hali jam'iyyar ku take ciki?
A jam'iyyar mu, kamar yadda 'yan takaru jam'iyyar da aka fidda, mu ma muna da shi. Muna da ɗan takarar shugaban ƙasa, muna da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa, that's vice, duka muna da shi. Kuma muna da 'yan majalisu, muna da sanatoci wanda yanzu da ready. Insha Allahu nan ba kusa ba ma za ka ga za mu ƙaddamar da wayannan mutane a gaban su INEC a headquarter.
Ya batun 'yan takarkarin kujerun gwamnoni fa?
Eh, kujerun gwamnoni gaskiya yanzu haka muna da kusan state uku zuwa huɗu for now muke da shi na 'yan takarar gwamnoni. Insha Allah kuma muna tunanin nan ba da daɗewa ba, muna tunanin jiha 34 ɗin nan, insha Allah Da shida za mu samu gwamnoni complete.
shida. Anya baka ganin wasu za su ce lokaci fa ya ƙure, ma'aji?
Lokaci bai ƙure ba. Lokaci bai ƙure ba, siyasa ce. Kamar yadda kake ganin APC ta shigo a lokacinta, ai mutane suna tunanin lokaci ya ƙure, amma mai ta haifar? So mu ma muna tabbatar da ba za mu gaza ba, kuma muna tunanin kamar yadda Allah ya ba su, mu ma muna tabbacin Allah zai ba mu wannan kujera insha Allah, saboda ni ban taɓa tunanin wannan kujera ba za mu kawo ta ba, ba na tunanin wannan.
A matakin Najeriya ko a waɗanne matakai?
A matakin Najeriya. Ai muna magana a matakin Najeriya ne, tun daga shugaban ƙasa har zuwa gwamna, insha Allah sai mun kawo kujerunmu.
Wasu za su ce fa jam'iyyar nan taku duk da tsohuwa ce, su ko sanin ta ma ba su yi ba. Ma'aji, anya ba ka ganin kawai wannan kiɗan ku kuke kuna rawa ku kaɗai?
A ai jam'iyyar ba za a ce tsohuwar jam'iyya ba, za a ce ba za mu abin nan kai matsa bari ma wannan maganan shirme suke yi. Ina ga bari in baka misali, mai bi ga a zo, duk da dai bai kamata in shiga ni da nake national, amma zan baka misali da kaman Kano. Duk da je jam'iyyar da kai ka santa, ba a santa ba daga wani waje kamar yadda ake ganin mu ba a samu ba, amma su suka kafa Kano.
NNPP kenan.
Kwarai kuwa. Su suka kafa, inda har tun kai ga matakin ga suna neman shugaban ƙasa. To insha Allah mu mun riga mun shirya wa zaɓen mu insha Allah, daga matakin sanatoci zuwa gwamna, insha Allah kaman kujerun nan mun riga mun ɗauke su, kuma ba ma fargaban komai, saboda in ka lura da gwamnatin da ke tafiya yanzu, ai sai dai a hankali. Kai ɗan jarida ne dai ka sani, ba sai an gaya maka ba.
Akwai matsaloli kenan?
Akwai matsaloli bara.
Kamar waɗanne?
Matsaloli suna da yawa. Yanzu misali, shi wa mutane alƙawarin wutan NEPA. Shi da kansa ya fada ya ce a zaɓe shi za a samu wuta, za a biya kuɗin makaranta. Ya ce wuta ma, ya ce ba za a biya ko naira ba. A yau ya yake da wuta? Kaga wannan abu ma da ya isa da ya kai ga talaka ya shiga taitayinsa.
Kar ya zaɓe shi kenan?
Ya to zaɓen to mutumin da ya ce ya ma alƙawari zai maka kaza bai maka ba, to in ya zo kuma yanzu ƙara zaɓensa, me zai ma? Ai kashe ka kawai zai.
Hakan na nufin Tinubu bai cancanci ya yi tazarce ba a Najeriya?
A gaskiya Tinubu bai san ya tazarce ba. Kuma insha Allahu, kamar yadda na faɗa nan, ku je ku rubuta, ku yan jarida ku gani, Tinubu kaman tun ƙarfe 12 an riga an fidda shi, in dai a wannan zaɓen 2027 ne. Saboda mu mun tabbatar da insha Allahu, kamar yadda na gama, duk wani process mun bi daga national, babu wani wanda muke fargaba a wannan party da yanzu an party mai fana party. Saboda kamar yadda kai ka sani, in ka bincika za ka gani fatin mu dai ba wai sabon party ba ne. Yawwa, to babu wanda muke ganin za mu ɗaga masa kafa, saboda mu a shirye muke, saboda mun bi duk ka'ida da doka da ya cancanta mu bi, mun bi.
Wasu na kallon wannan rarrabuwa da aka samu a tsakanin ɓangaren ku 'yan hamayya zai ba wa Tinubu dama na yin tazarce cikin sauƙi. La'akari da alal aƙalli akwai jam'iyyu mabambanta waɗanda suke ɓangaren 'yan hamayyar, wanda ake ganin matuƙar ba haɗewa kuka yi ba fa, Tinubun da gaske zai yi tazarce.
Ba zai kai labari ba. Abin da yasa na ce ma ba zai kai labari ba, bar ganin duk jam'iyyu sun siyasa ce. Kai dai ɗan jarida ma sai an gaya ba, ai ba a yanke hukunci sai abu ya zo dab. Komai zai iya faruwa, tunda mu a yanzu a yanda muke din akwai jam'iyyu da yawa da sun zo same mu mu haɗe, muka ce tukunna ba mu kai ga lokacin da za mu nemi mutane ba. So ko ga wannan kawai an muka ba su dama, duk inda aka ce an haɗe shikenan, an riga an tafi, an yadda shi tun 12 rana.
Dama gaɓar da nake so mu zo kenan na cewar wasu jam'iyyun suna ta ƙoƙarin haɗewa da wasu. Musamman ko ku a ɓangaren ku akwai jam'iyyun da suke zawarcin ku ko kuke zawarcin su domin ku ga an haɗu an cimma nasarar da ake buƙata?
A'a, mu gaskiya an neme mu, muka ce a'a, mu da kafar mu na mu tsaya sai mun ga inda aka tura buzu naɗi, saboda mun tsaya ganin gaskiya an nashe ba a nema na yi ƙarya, amma an neme mu, mu kuma muka ce ba yanzu ba tukunna, lokaci zai yi da za mu tuntuɓe su. Dan har ita mai ci yanzu APC da kanta na yanzu take nan, akwai tuntuɓa, sun tuntuɓe mu. Kaga ko su 'yan ADC sun tuntuɓe mu, muka nuna a'a, kowa ya je ya dangansa. Duk wannan mutanen sun tuntuɓe mu akan ya za a yi a zo a haɗe, muka ce a'a. Mu kuma ganin wannan ba zai sa mu mu gaza ba, bar ganin a'a su ana ganin APC ke ci ba za a ga. In ka duba yanzu zaɓen da aka yi, ka duba mana kujeru nawa suka yi losing wanda bai kamata ba, ka gane? To kaga wannan yake nuna maka daman ai ba wannan ba za su je ko ina ba.
Mu gusa, shin a ƙaddara jam'iyyar ku ta lashe zaɓen shugaban ƙasa da na sauran kujerun da kai kirarin cewa kuna da 'yan takarkaru yanzu, wani albishiri za ku yi wa al'ummar Najeriya?
Eh, gaskiya albishin da za mu mutanen Najeriya, mu dai a yanda na taso ina ɗan arewa, na yi gwagwarmaya, na sha wahala maganan makaranta da sauransu. Alkawarin da za mu yi wa 'yan arewa, 'yan Najeriya, to na farko dai za mu yi musu alkawarin wuta, na biyu za mu yi musu alkawarin makaranta, na uku za mu yi musu alkawarin asibiti. Ya zamanto insha Allahu ka je asibiti ba tare da ɓata lokaci ba, a yi maka abin da ya kake buƙata, a sallame ka. Wannan alƙura abin da za mu so mu gyara daga su, abin da zai biyo ba su gyaran hanya. Daman su ne wannan major issue wanda za ka yi ka taimaka wa talaka. Duk wanda ya fito da karkara dama ya san wayannan abubuwan su ne. To wannan abu insha Allah shi za mu yi. Mukan kai mu gama ga wannan abun, mun san mun so mu cimma burinmu ga matsaya na wanda ko da tenuwan mu ta ƙare, dole ne mutane su ce a'a, ai AA ga aikin da ta yi da ta ci zaɓe. To ko ga wannan ya isa, ko ba mu nemi automatic ticket ba, za a ce kawai mu wuce.
Yanzu ba mu san ba da ike har yanzu jam'iyyar taku duk da tsohuwa ce, amma wasu har yanzu ba su san wannan jam'iyya ba.
Na'am.
Shin wani hanyoyi kuke bi wajen ƙara wayar da kan al'umma, la'akari da a takardar kaɗa ƙuri'an ma sunanta ne na farko, amma wasu har yanzu suna ganin kamar jam'iyyar nan ma fa kawai ta 'yan koyo ne waɗanda suke tata?
To ai duk wanda ya gaya ma jam'iyyar ta koyo ce, bai san, zan ce ma bai san abin da yake, dan in ka duba In kai googling ɗinta da yanzu, ai jam'iyya ba wata abu bane a ɓoye. Duk abin nan daga kai googling zai baka abin da take, in ma sabuwa ce, in ma tsohuwa ce, zai baka. Kuma wannan ga duk da abun nan, mu kamar yadda gama ba zai sa mu sare ba. Kuma muna tafiyar da hanyoyi da yawa ga yanda INEC suka ba mu dokokinsu na registration tun daga national har zuwa state level. Duk muna bin wannan process da ake bi. Kai, ina fatan maka a yanzu a portal, kafin a rufe portal, a portal ina ganin muna da highest number wanda duk ƙauyuka tun daga state har tun daga national har state level, duk ƙauyukan da ka sani mun bi, mutanenmu sun yi registration, sun yi komai. Muna da database ɗinmu wanda a yanzu aka ce iya wannan ma ya isa a ce ai wane sai dai ku wuce kawai, ba ma sai an yi dangwale ba.
Wani saƙo kake da shi ga malam talaka, la'akari da cewar ka yi ikirarin cewa jam'iyyar APC ta gaza a kowane mataki?
Kwarai ko.
To, wani saƙo kake da shi ga malam talaka?
Saƙon da zan ba wa mutane ai abu ɗaya ne, gashi nan kana gani. Duk mutumin da ka zaɓe shi ya gaza ma abu, kaga ai bai yiwuwa ya sake dawowa ya ce zai yana neman abu a wajen ka ce ka yarda da wannan mutumin, saboda ba ka taɓa yarda da shi.
Ya ce ya yi kuskure, a bashi dama ya gyara ne.
To dama an kai kuskure ana wadda a baka dama, amma ba irin wannan damar ba. Tunda wannan dama da zaka ba wa mutum wanda ba zai ɗore ba, in dama yanzu misali zan baka, kuɗi ne ake zuwa a ranto ba tare da talaka ya yarda ya amince a ranto wannan kuɗi ba. Ba shika ake zuwa a ci, ba a yi wa talaka komai da wannan bashin ba. Sai muka ji kwatsam ai gwamnati ta zaɓo kuɗi ta je ta tura wa shugaban fati wanda za a yi kamfen da shi, kuɗin talakawa. Ka je ka ɗauko ka yi diverting ɗinsu.
Zargi kake maji?
Ba zargi ba ne, abin da ya fito duniya ta gani. Ba zargi a cikin wannan al'amari, duniya ta gani. To kaga talaka, wannan abu ya ishe ka izina ga talaka da ka shiga taitayinka. In wayannan mutanen ko mai suka zo maka da shi, sai ka kalle su da ido, saboda sun riga sun jefa ka cikin wani halin da a yau talaka, talakan Najeriya ya faɗa cikin wani hali wanda kai ɗan jarida ne, kana yawo za ka gani. In ka ba wa mutum ₦500 ko 1,000, kamar ya ma kuka, tsaban wahala da kunci da aka sa ɗan Najeriya talaka. To kaga wannan ya ishe ka da kai nazari. Mu namu mun zo ga abin da muka ce za mu yi. In Allah ya yarda, muna tabbacin da ana mana kyakkyawan zargi na hali mai kyau. So muna tabbacin talaka, mu dai duk wani abin da ya wuce ya mu za mu iya yin sa, amma talaka ya san 2027, ya san wa zai zaɓa. Ba ka dangwala mutum ya tafi Abuja kana nan ya barka ba. Ka san wa za ka dangwalawa.